Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 2 ga watan Jumada Ahir, hijira annabar rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 23 ga watan Nuwamban shekara ta 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya, da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Amma ko kakin nan sai mun miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga illahirin mu 'yan ƙasa 'yan Nijar da kuma 'yan uwa da amannan arzikin mamatan da muka samu sakamakon taɓarɓarewar da tsaro ke ta ƙara yi cikin wannan ƙasa tamu mai dubin albarka. Ko baya ga al'amarin da ya kwaru a can wajen Garbunya, to a satin da ya gabata ma wata ƙungiya ta 'yan tawaye ƙarƙashin wani jagoranta da ake kira Musa Kwani ta aiwatar da aikin lalata bututun mai a can wajejen Agadem, wanda har yanzu 'yan ƙasa suna aza ayar tambayar sanin yaya aka yi irin haka ta kwaru ba tare da an ɗauki wani mataki a ce ƙungiyar tawaye hatta ratso cikin ƙasar mu ta Nijar, ta zo wuri mai mahimmanci cikin ƙasar mu ta Nijar ta aiwatar da mummunan harin lalata bututun mai, amma har yanzu ba batu ba labari, ba a ji ɗuriyar komi ba. Kuma wani abin baƙin ciki, abin bai tsaya daga nan ba, saboda an ce ita wannan ƙungiyar tawaye ta Musa Kwanin ba ta rasa ɗana wasu abubuwan kwashewa da ake kira da suna min, abin da ya sa firgici da tsoro da yawa cikin zukatan jama'a, kamo daga su kankansu ma'aikatan na WAPCO da kuma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Saboda tsakanin ranakun 16 har zakkuwa 21 ga watan Nuwamban nan da muke ciki, da dama daga cikin motocin jami'an tsaro FDS kinmu da ke sintiri a wannan yanki sun yi ta taka min, abinda ma ya yi sanadiyar rasuwar biyu daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce. Ina bugun gaba, ina tunƙakon da Cani yake ta yi yana ƙarawa, yau ina gari ya waye. Tsaron ya taɓarɓare ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Nan ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda suna ci gaba da cin karensu ba babbaka cikin birane gami da ma ƙauyuka a sassa daban-daban na ƙasarmu ta hanyar amsar zakka. Yanzu kuma sai ga wasu ƙungiyoyin tawaye suna nan suna ɗaukar hankali cikin ƙasarmu ta Nijar. Wannan al'amari na ɗana min ko kuma kwashe bututun mai abu ne da ke buƙatar nazari irin na sosai-sosai. In ba shi ba, ƙaƙa za a yi a ce miyagun al'amurra irin waɗanga suna kwaruwa ba tare da abin ya sha ma kowa kai ba? Sai dai a'a, zancen Faransa ko ta Makka ko kuma jaki ya sha a rake da dai sauransu. A gefe guda kuma sai ci gaba da ɓadda idan 'yan kallo suke ta yi suna ƙarawa ta hanyar kawo ma mutane nesa kusa, ana nuna musu cewa a'a, ai wanga abubuwa da Cani da shi da kwambagane shi kenan suna ta yi suna ƙarawa tamkar wani sabon salo ne na kishin ƙasa, an 'yantar da ita, an kore turawan mulkin mallaka. Yanzu kuma babbakun turawa suna nan suna ta gallaza ma ƙasar mu ta hanyar kwashe dukiyar al'umma ba bisa ƙa'ida ba. A kwanakin baya mun yi zancen irin mamayar kwangilolin jama'a da ake kira da marché public da entreprise kin nan ta mai daji da sirikin shi da ake kira da suna Kibiya Solution take ta yi tana karawa, inda muka yi zancen akwai kuɗaɗe da yawansu ya kai miliyan 81 a matsayin aikin da ita Kibiya Solution take yi na share gidajen nan na Union African da ke wurin nan da ake kira da suna Kwambo, inda tsohon shugaban ƙasa Isu Muhammadu yake rayuwa da shi da iyalin shi da kuma jami'an tsaron da ke ba shi kariya irin ta musamman ciki. Sannan mun yi zance a kwanakin baya wata game ta kai da ake yi tare da sanin Modi, nan ma ana ta wawura kwangila habba iyaka ta dubayen mulika. Sakamakon binciken kwakwaf da muka aiwatar a wannan fanni, dukkan abin da ya shahi kayayyaki irin na aikin soji, wannan entreprise kin ta mai daji da sirikin shi.
Ita ce ake ba kwangilar sayo waɗannan kayayyaki. Yanzu kuma sai gashi kwanakin baya an biya su wasu kuɗaɗe da yawansu ya kai miliyan 144 da jikka guda da dala 110 da tamma ɗaya na kuɗin sefa, a matsayin wata kwangila da aka ba su ta kafa kyamarori a ofishi na rundunar sojoji ake kira da suna État-Major. Kamar sauran kwangilolin da aka saba ba Kibiya Solution, ita ma wannan kwangila an biya waɗannan kuɗi ne ta hanyar facture certifiée, kamar yadda kuke gani ga tana a matsayin shaida. Ita wannan entreprise kin da ake kira da suna Kibiya Solution ta Mai Daji da sirkin shi, dududu ranar 7 ga watan Satumban shekara ta 2023 ne aka ƙawata. In kwanaki kaɗan da aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Alhali daga ɓangare guda sai ana yi ma mutane da dorido, ana ɓadda su, ana kwatanta musu cewa su kawo dala ashirin ashirin, a tattara a tattara domin a samu kuɗin sayan makamai. To dukkan abin da ya shahi wani makami, wani alburushi da wani doron doron da dai sauransu zuwa ƙasar Turkiyya, sakamakon wani balaguro da za mu gwada muku gashi da aka yi tsakanin Ibro namu mai tana Asib, General Musa Salau Barmu da kuma shi sirikin Mai Daji, sakamakon wata tahiya da suka yi ƙasar Turkiyya. Shin menene ake ɓoyewa? Menene ke da kwai ƙasa kwance sakamakon ita wannan sabuwar dangantaka? Shin shi ma Musa Salau Barmu, kamar yadda aka jayo Modi da su Tumba aka tsunduma su, aka shafa ma bakin su maski domin su shiga taitayin su, shi ma a iya cewa dukkan wajja ce ila ce ake ce ma ba'u, shi ma an tsunduma shi dumu-dumu cikin harkoki? Ga bidiyo nan, ku ɗan kalle ta ku ga abubuwan da ke da kwai a cikinta. Wannan shine halin da Nijar take ciki sakamakon abin da Cani ya yi da shi da wanda ya turo shi ta hanyar yi ma wannan ƙasa ta mu godiyar maye wadda ta cishe su, ta shashe su, ta ba su dukkan abin da ya kamata, amma suke nan suke mata muguwar sakayya. To lokaci ya yi na duk wani mai hankali gami da tunani ya tsaya ya aiki da ƙwaƙwalwar shi, ya yi ma kanshi karatun ta natsu game da abubuwan da ke nan suna faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Nan a ɓangare guda a ce ma yara cikin classe kowa ya kawo dala ashirin ashirin, ma'aikata a hidda musu kuɗi cikin albashinsu, ana zagaye ana ƙarawa, da an saka ruɗani da firgici cikin zukatan jama'a. Alhali a dabara guda Cani da shi da kwambaganin shi suna ci gaba da yin rubda ciki da dukiyar al'umma. Tabbataccen zance, duk abin da ya shahi bayar da kwangila, to wannan entreprise kin ta Mai Daji da sirkin shi, to dole cila sai fa abin ya biyo ta hannun Kibiya Solution. Ko da yake ba ɓoyayyen al'amari ba ne, Mai Daji, waɗanda ba su sani ba, shi ne ƙashin bayan wannan al'amari da Cani ya yi. Kamar ya zamana a ce ɗan adam ne da gangariyar shi, abinda ake ce ma colonne vertébrale da kwaran shi. To Mai Daji shi ne colonne vertébrale kin Cani. Don haka abin ya bar ba kowa mamaki idan ana ci gaba da bashi kwangila ana ƙara mai, alhali ƙasarmu na ta gurkwanewa. Su mushanni bayan Allah a bar batunsu. Da yawa daga cikin 'yan kwantarage, yau muna 23 ga watan Nuwamba, amma har yanzu da yawa daga cikinsu ba su gane gaskiya al'amari ba, inda har yanzu ba su shiga musu ba. Cani kuma sai kwaɗi yake yana ƙarawa, mutane su ƙara hankuri, su ƙara jajircewa, yanci ne ake na ana neman ma ƙasa. Alhali kuma haraka daga ƙasa tana kwance tana dabo, suna ta yashe dukiyar al'umma. To akwai buƙatar 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar mu tausaya mu wannan ƙasa tamu mai duban albarka sakamakon abubuwan da ke nan suna faruwa suna ƙarawa. Yanzu dai ta tabbata ga hili cewa Cani baya da niyya ko ɗai ta daidaita al'amura. Kai hasali ma ya bayyana a matsayin shi na ɗan siyasa. Mun gaya muku, mun ƙara mun gaya muku, Cani mutumin mu ne, ɗaya ne daga cikin jigajigan jam'iyyar mu ta PNDS Tarayya, wacce wasu daga cikin 'ya'yanta ne suka aiwatar da wannan aiki na ranar 26 ga watan Yuli. Don haka kenan ga kujera komi daga ɓangaren shi Cani. Ya hito ga hili ƙarara ya kwatanta muku cewa hatta mutanen da kuke cewa a hukunta su sakamakon al'amarin nan na affaire MDN Gate, ya ma kwatanta muku cewa 'ya'yan kishin ƙasa ne suka yi, sun taimaka ma ƙasa da dai sauransu. Kuma kowa ya gane su ya kuma san su, an san menene suka aikata cikin ƙasar mu ta Nijar. Kenan inda gaske ne jama'a, Waɗanda suke kururuwa suna ƙara cewa wai suna son wannan ƙasa ta mu ta mai duban albarka. To wanda ke son ƙasa, ƙaƙa za yi ya yi gum da bakin shi ya shiru, ya runguma hannuwa ko gezau, yana gani ana cuta ma ƙasa gami da al'ummarta, ana ta yashe dukiyar al'umma? Wani irin kishin ƙasa ne za ya hana ka ka yi magana, ka ce a tare, a tare ɓarayin Nijar, a kama su, a hukunta su, a amshe dukiyar al'umma? Amma wai sai ka ji mutum ya ce a hito a taɓa ma Cani. Kaka za a yi a taɓa ma Cani? Ana gama kai da shi ana ta yashe dukiyar al'umma. Inda da gaske ne Cani yana ga ƙamnan Nijar, to ba raba kanuwan al'umma za yi ba, a'a, ba ɗar mai makarya gindi za yi ba, ba zalunci za yi ba, ba abin ga za a yi ba na deux poids deux mesures. A'a, in kai yaba su kai na kware ne, in ka ce a gyara kai makiyin ƙasa ne, in ka ce baka yarda ba sai a danganta ka da ɗan ta'adda da dai sauransu. A'a, ba haka nan Cani za yi ba. Gaskiya da adalci za a shinhiɗawa, a sakan ma shari'a mara. Kowa laifin shi ya ci shi, in ni ne, in kai ne, in shi ne, in wani ne, in ke ce, in ita ce. Sa'an nan ne za a ga daidai cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma a tabbata, a lura, a gane da zalunci babu yadda za a yi a kai labari, ko a so ko a ƙiya. Wannan magana faɗaɗɗa ce. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.